بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan fara karatu a cikin ɗaya daga cikin littafai na ilimi, risala ta Alqawa'idul Arba'a ta Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Lokacin da mun kai karatun mutun nasu wa'innan littafai, al-usul thalatha, al-qawaid al-arba'a, nawaqid al-islam, al-usul sitta, mun ji tarihi na al-imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala a Madina. Tarihi na Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah abu na wanda yake mai tsawo, wanda sananne na wajen ahli sunna wal jama'a. Malami na wanda ya yi ƙoƙari, iya ƙoƙari wajen karantar da al'umma tauhidi da ya shirka da yaɗa sunna da kuma yaƙar bid'a. Rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a. Wanga taƙaice kenan. Al-Imam an-Najmi rahimahullahu ta'ala shi kuma shine babban malamin salafiyya, masanin fiqh, al-musnid al-muhaddith, wanda yake ɗauke da tuta ta sunna, wanda yake mataimakinta, wanda yake mai rinjayar 'yan bid'a da dukkan mabannata. Malami na Allah, mabucin ɗabi'u wanda suke maɗaukaka da darajoji wanda suke abin yarda, mabucin rubuce-rubuce wanda suke masu amfani. Allah ya mishi rahama. Ahmad bin Yahya bin Muhammad bin Shubair an-Najmi rahimahullah. An haife shi 22 ga watan Shawwal, hijira na da shekara 1346 a alƙarya ta Annajamiya. Ya kasance shi ɗaya ne ga mahaifansa, mana mahaifansa shi kaɗai suka haifa, wanda suke mutanen kirki, mahaifiyarsa da mahaifinsa duk Allah ya musu rahama. Allah madaukin sarki bai azurta su da wani ba sai shi kaɗai. Saboda hakan gana ma sanadiyar haka sai ya zama na sun kai bakance cewa, mana sun kai alwashi cewa ba za su ɗora mishi wani al'amari daga cikin al'amuran duniya ba gaba ɗaya. Sun kai alwashi da Allah da shi wannan ɗan nasu wajen abin da ya shafi koyar da shi ilimi da tarbiyyantar da shi tarbiyya da take ingantacciya. Haka ya kamata iyayen kirki su kasance, su yi ƙoƙari wajen karantar da 'ya'yansu, wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu, su taso su zama abin alfahari ga al'ummar musulunci gaba ɗaya, su yada tauhidi, su yada aqida, su yada sunna, su yaƙi shirka da bid'a da duk wani son zuciya.
Amma yanzu wallahu musta'an, iyaye tunani ya canza gaba ɗaya, manufa ta koma duka duniya. Yaro yana tasowa, dama tun yana ƙarami ba a tarbiyyantar da shi ba, a ilmantar da shi ba, a koyar da shi tauhidi da sunna ba, za a sake shi ya tafi ƙasashen waje, can na ba a tarbiyyantar da shi ba, can ya haɗu da miyagun abokai su lalata shi, su ɓata shi, su lalata mai tunani ne gaba ɗaya. Allahu musta'an. Tasowar malam ta ilimi a Sheikh Ahmad An-Najmi kenan rahimahullah. Allah ya yi magarin Jazan baiwa da isowar babban malami mai girma mai daraja wanda ya zo daga ƙasar Najd, a Sheikh Abdullahi bin Muhammad Al-Qara'awi rahimahullah, wanda ya iso wannan gari na Jazan da umarni na mufti na Saudiya a wannan lokaci, samahatu Sheikh Al'allama Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh rahimahullah. Ya zama na ya zauna nan a Samita yana mai da'awa, mai shirya suwa, mai karanta suwa. Sannan daga baya ya zamana ya gina wata makaranta, ya haifar da wata makaranta da ake kira Al-Madrasatu Salafiyya a garin Samita a shekara ta 1359. Al-Imam Ahmad An-Najmi rahimahullahu ta'ala ya kasance yana kai kawo wajen Sheikh Al-Qara'awi rahimahullah sau da yawa, tare da ‘yan uwan mahaifinsa guda biyu, a Sheikh Hussein bin Muhammad An-Najmi da kuma Sheikh Hassan bin Muhammad An-Najmi, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Sun kasance suna karɓar ilimi na shari'a daga Sheikh Abdullahi Al-Qara'awi. A cikin watan Safar shekara ta 1360, a Sheikh An-Najmi rahimahullahu ta'ala tare da yan wannan alƙarya tasu ta Annajamiya sun kai gaugawa wajen su je su shiga wannan makaranta wadda a Sheikh Abdullahi Al-Qara'awi ya assasa mai suna Al-Madrasatu Salafiyya. Sun ka shiga a cikin halka ta Sheikh Abdullahi Al-Qara'awi rahimahullah, sun ka saurari darussansa, sun ka ƙara guzuri na ilimi. A Sheikh Ahmad An-Najmi rahimahullah ya karanta al-usul thalatha da tajwidi da tafsiri da usuli ɗinsa ga Sheikh Abdullahi Al-Qara'awi. Sannan ya ci gaba da karatu na ulumul Qur'an a wajensa, ilmomi na Al-Qur'ani da tarihi na musulunci da lugha ta Larabci da wasunsu. Game da ya karanta kitabu tauhid da al-aqidatu tahawiyya da sharhin shi a Sheikh Abdullahi Al-Qara'awi rahimahullah. Ya karanta Bulugul Maram, ya karanta Al-Baiquniya da Nukhbatul Fikr da sharhin ta Nuzhatun Nazar da kuma Ad-Durrul Bahiyya ta da sharhin ta. Daga cikin manyan malamai na Sheikh Najmi rahimahullah akwai shi wannan malami Abdullahi Al-Qara'awi, akwai wancan mufti na Saudiya a wannan lokaci Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh rahimahullah, akwai al-Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alaihi. Daga cikin ɗaliban Sheikh Ahmad An-Najmi rahimahullah akwai irin su Sheikh Zaid rahimahullah, Sheikh Zaid al-Madkhali, Zaid bin Muhammad al-Madkhali. Akwai Sheikh Rabi rahimahullah. Akwai irin su Sheikh Ali Nasir al-Faqihi. Duka Allah ya musu rahama gaba ɗaya. To da sauran wanda suke manya-manya ne daga cikin ɗalibai na wannan bijimin malamin. Yana da littattafai da rubuce-rubuce da yawa rahimahullah. Na daga ciki shi na wannan sharhi da za mu karanta na alƙawa'idul arba'a. A gurguje sai shi littafi na alƙawa'idul arba'a yana ɗauke da ƙa'idodi na guda huɗu. Littafin alƙawa'idul arba'a yana ɗauke da ƙa'idodi ne guda huɗu. Ƙa'ida ta farko tana magana na a cikin abin da ya shafi tauhidin rububiyya da bayanin cewa mushrikai sun tabbatar da tauhidin rububiyya ɗin. Ita ƙa'ida ta farko. Ƙa'ida ta biyu tana bayani ne game da abin da ya shafi tauhidul uluhiyya. Can tauhidul rububiyya ma'ana tauhidi na abin da ya shafi kaɗai da Allah subhanahu wataala cikin ayyukansa, da bayanin cewa mushrikai sun tabbatar da haka, ma'ana sun yarda cewa Allah shi na ka komi da komi gaba ɗaya, shi ke yalittawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke jiji al'amurra, shi ke azurtawa, shi ke talautawa, shi ke duka wannan dai gaba ɗaya. Mushrikai sun tabbatar da shi. Tauhidin uluhiyya kuma kada ta Allah subhanahu wataala da bauta. To ita abin da ƙa'ida ta biyu ka magana. To sannan ƙa'ida ta uku tana bayani ne game da shirka da kuma abubuwan da mushrikai suke bauta ma. Tana bayani game da shirka da abin da mushrikai suke bauta ma. Ƙa'ida ta huɗu kuma ita natija ce da kuma hukunci. Mana tun da mun ji ƙa'idodi na mun ji wancan ƙa'idodi guda uku, to ƙa'ida ta huɗu sai ta zo ta bayyana mana natija, abin da kenan duka wayancan ƙa'idodin sun ka haifar da kuma yin hukunci, amma da duka za mu zo mu ji insha Allah. Wayan ƙa'idodi kuma ƙa'idodi ne wanda suke na yaqini, ƙa'idodi ne wanda suke yaqiniyya. Sannan littafi yan uwa littafi na wanda zai bayyana mana menene tauhidi. Ina mun karanta shi za mu san tauhidi wanda shi na addinin annabawa, za mu san shirka wadda ita ce addinin mushrikai. To daga nan sai mutum ya zama ala basira kenan, ya san tauhidi wanda shi na addinin annabawa, shi na dalilin da yasa Allah ya halicce shi, ya halicci mutane da aljannu gaba ɗaya. Sannan kuma ya sa addinin mushrikai wanda shine shirka domin ya guje ta kada ya afka a cikinta. Nan ga za mu tsaya, wallahu alam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.